Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulallah. To, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ana ɗan jin mu shiru kwana biyu, to yawan ayyuka ne. Ba don mun manta da ‘yan uwanmu ba, sai dai uzuri kawai. Tunda mu ɗin an bar mu a zirga-zirga, an yi nan, an yi nan, an yi nan da ba zama muke ba. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. To mu dai dama abin da muke ta faɗa, nasihar mu kullum, nasiha ko kuma ba da shawara ga 'yan uwa, tunda mu ba mu isa mu yi wa'azi ba, kuma ba mu isa mu ba da shawara ba. A'a, ƙaramin ku ne. To amma wani abun yana da kyau, aikin alkhairi ba shi kaɗan. Za ta iya yiwuwa aikinmu bai kai ba, bare ma ba ma za ta iya yiwuwa ba ne, aikinmu bai kai ba, ba mu kai ko ina ba, ba abin da za mu iya yi, kuma aikinmu ba zai kai mu gaci ba. To amma wataƙila 'yan nasihohin da muke ɗan yi, Allah in ya duba dalilin zuciyar wani da ya ji daɗi, to sai Allah ya mana rahama. To haka muke fata. Sannan kuma muna fata a iyayenmu da muke tare da su duka, Allah ya raba mu lafiya, kuma Allah ya musu dogon zango cikin ɗa'ar Allah da shugaba alaihi salatu wassalam. Masu yi mana addu'a kuma, masu cewa in iyaye suna raye Allah ya sa a gamu a rabu lafiya, in sun rasu Allah ya ji ƙansu. To muna godiya, muna jin daɗin haka wallahi. To duka iyayenmu suna raye, tunda mu yaran ne ma, kuma cikin ikon Allah sai Allah ya taso da mu muna tare da su har yanzu. To muna fatan duka mu da muke da iyaye Allah ya raba mu lafiya kuma ya ba su jinkiri mai amfani. To alhamdulillah. A ƴan uwa kuma da suke ta hidima gare mu, tun daga masu kati, daga masu hadiyya, duk da ba mu kai a yi mana ba wallahi. To amma ake ta ƙoƙari, ake ta ƙoƙari don wai mu ma wai ranmu yayi fari. To wannan ba za mu ce zai ƙara mana ƙarfin gwiwa ba, to amma zai ɗan ƙarfafe mu ko yaya ne. Muna godiya kuma, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yashkurun nasa la yashkurullah, wanda baya mu gode mutane to ba zai gode Allah ba. To mutane masu yi mana hidima muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Sannan masu neman mu wani lokacin kiran waya da ba a samun ɗagawa wani lokaci, da masu voice da ba a samun damar shi ma ɗagawa, to a yi afuwa, a yi afuwa, abubuwan ne da yawa. In dai mutum ya yi voice note akan WhatsApp, insha Allah duk daɗewa za a buɗe. Sai dai abubuwan ne da yawa da yake ni wani lokacin nakan fara ta ƙasa. Wani lokacin mutum zai iya gani na online ina kan WhatsApp, to kuma ya gaya min magana ban saurara ba, wataƙila ma kowa sai washe gari. To ina faruwa ta ƙasa ne saboda wanda ya fara magana to sai a fara bibiyar maganar tashi. Wannan shine dalilin da yasa ake jin shiru wani lokacin. Sannan kuma muna da abubuwan yi gaskiya. Gaskiya ba aikin almajirancin nan a shi kaɗai muka ɗauka ba. Hasali ma shi ne ma mafi ƙanƙanta daga cikin ayyukan da muke yi. To ai mana afuwa, ai mana afuwa, ai mana afuwa. Sannan mutane da suke neman za su zo gurin mu ziyara, to ai mana afuwa, wallahi ba ma zama ne. Zaman ne baya yiwuwa. Zaman ne baya yiwuwa. Ba dan muna ƙin mutane ba ne, kuma ba dan mun fi ƙarfin mutane ba, a'a. Sai dai kawai dan ba lokaci da za a yi wannan zumunci. In lokaci ya yi, to insha Allahu a wannan. Kaga ba za ka bar harkokin kasuwancinka ba, ka ce ka tsaya karɓar baƙi. Hakan bai yiwuwa, domin muna ta faɗa cewa kowa ya riƙe, kowa ya riƙe sana'a. Kana almajiri ka riƙe sana'a.
Kar ka dogara ka zauna ka buɗe baki wai kana jira, ka tsaya kana buɗe baki sai almajiri ko muridi ya zo ya baka wani abu. Ba shi da amfani. Gaskiya ba shi da amfani. To hasali ma gaskiya mu ba ma zama, muna da sabgogi da muke yi wanda ba dole sai mun yi zaman almajiranci ba za mu samu wani abu. Ai mana afuwa, ba mu ɗauke shi sana'a ce ta dindindin ba, mukan yi amma gaskiya ba ko da yaushe ba. Masu wanda suke taɓa mu wani lokacin muke cewa ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi kaza ko ba ma yin kaza ba ma kaza, su yi afuwa, ba wai don mun raina su ba ne. Sannan kuma gidaje da ba a yadda da jan audio ba muke tura, to nan ma ai mana afuwa. Wallahi ba mu da damar da za mu iya leƙa kowane gida mu ce mun ba da wani abu. To Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da mu akan alkhairi. To insha Allahu abubuwan da za mu yi yau ba za mu so mu ɓata mutane lokaci ba. Abubuwa da muke so mu faɗa ƴan uwanmu shine addu'a. Ka riƙe addu'a kawai. Ka riƙe addu'a. Duk wani abu a duniya da za ka yi bai kai addu'a ba. Addu'a ce Allah zai baka abubuwa da dama wanda kai baka san su ba. Wani tunaninsa in yayi addu'a kawai fa jira yake an jima a kawo kuɗi, bai san daga inda suke ba kawai, ko kuma yana harka a kira shi daga harka miliyan kaza ko a'a, ba haka ba ne abu. Ai akwai abin da zai iya tasowa maka bagatatan kuma baka da lokacin da za ka yi addu'ar. To Allah in ya ajiye maka wannan addu'a sai ta zama lokacin da abin ya taso maka bagatatan sai ka ga baka yi komai ba, Allah ya biya buƙata. Kuma wallahi al'azim, ko kai ne ƙarshen rashin karɓar addu'a, ko kai ne ƙarshen mustajaba, Allah yana maka haka. Yana laddafa maka ta wani abun kai da baka taɓa tunani ba. Kuma masu yin addu'a don neman wani abu a gurin Allah su daina. Kada mu zama masu son kayan Allah ba Allah ba. Ba mu da wai wani ba zai addu'a ba. Wai kaga mutum ba zai addu'a ba wai sai yana da wata buƙata. Ka ai ko kayi asara wallahi. Wallahi kayi asara. Addu'a ka riƙe ta kawai jiddun wala haira. Akwai wasu bayan Allah da suke mana wasu abubuwa wanda ba ma jin daɗin su wallahi. Musamman waɗanda muke fitar musu da sirrika na ɓangaren burjinsu ɗin nan, masu nema mu yi musu istikhara. Sai ka ji mutum yana wai to malam kwana nawa zan yi yanzu, idan na yi kwana kaza ai ya isa ko? Kai wani irin malalaci ne, wani irin malalaci ne kai? Cewa aka yi fa ahabbul amali ilallahi adawamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki a gurin Allah wanda zaka dawwama kana yi ko kaɗan ne. Yanzu ka ɗau ya latifu ka rinƙa yin 129 misali duk bayan sallar farilla, salloli biyar ɗin nan ka yi. To a ce ka yi kullum ka shekara 5 10 kana yi, ya fi maka alkhairi a ce ka ɗauke ta kai miliyan 10. In kai miliyan 10 kuma kai shekara 10 baka sake yin komai ba. Ba shi da amfani haka, Allah baya sa wannan aikin. Ka ɗauki wata yaron zaƙo ko ya ganiyu ka daɗe kana kai har ka samu ruhinta shine. In kana da wata kaifiya wacce aka yi maka izini ka ɗauke ta kai ta bugawa. Amma yan uwa muna wahalar da kanmu wallahi al'azim. Ni ina zaune a cikin majmu'o'i ne ba dan ɗau wani abu ba, a'a kawai saboda menene ga abubuwa na. Amma wani sai ga ya tara group 40 50 akan wayar shi. Ko ina wai sirri yake yana rubuta kuma ba wacce yake jarabawa. To kai wani irin ɗan ɓata lokaci ne haka? Kai wani irin asararre ne? Ka je can ka ɗauka ka rubuta, amma bar shi duka sirrukan masu yi ne ka ɗauka ka ba ka jarabawa. Ka ɗauka ka rubuta wannan, ka cika babban littafi can, kanan ka ƙara cika wannan, kuma gobe ma jira kake, wai jira kake a saki sabon sirri ka rubuta. Kai wani irin ɗan wahala ne? Baka san ka ɗauki guda ɗaya ba tak wanda zaka dawwama kana yi ba tare da kana neman komai a gurin Allah ba, ba ya fi maka alkhairi ba. Amma wai sai ga mutum ya ɗauki duk inda mutum, duk inda wani sirri yake. Yanzu in kai almajiri ne, malaman social media nan duka sun riga sun gane mafiya yawa almajirai A inda aka la'akari kawai in dai ba sirrin kuɗi zaka ba da ba, ko tasrifi ko saruƙul jinnu ko lukudi ko menene, ba ma mai saurara ka. Ko ba haka ba? Saboda kowa ya zama ɗan san ɗan menene, ɗan ci da zuci. Kai so kake ba kai abu ba, ai wajadu ma amilu habira. Eh, ko ba haka ba? To kai ba kai wannan ba, kawai jira kake wai dare ɗaya kawai sai ka samu kuɗi. Eh, ka mance ayyuka, ka ɗau ayyuka ka haƙo rijiyar shi ka samu ruhin. Yanzu in ka ɗauki Allah ɗifi misali na ce, ka ɗauke ta kai mata hidima shekara 10 zuwa 20 ba tare da kana neman komai a gurin Allah, kawai kana yi bi niyyati ta'abbudi, kana yin ta da niyyar ibada. Kawai Allah ya cancanci a bauta masa. Kana yin ta da niyyar ibada cewar kana jin daɗi, kana mai halarto Allah cewar kana jin mai sassautawa ga bayansa, kana jin daɗi in kana kiran shi da wannan sunan, ba dan yayi maka komai ba, kawai dan ka kira, dan ka ambace shi ka ji daɗi. Baka san ya fi maka alkhairi ba, kana yin ƴar kaɗan, baka san ya fi maka alkhairi da ka shiga wata halwa kwana 40 ba, ka shekara 10 baka sake yin wata ba. Ɗan kaɗan ɗin nan da muke raina ba sirrin yana ciki ba. Wallahi summa tallahi ka ɗau abu a ce 111, 1111, kar ma ka je sama, ka ɗauke su kai ta tadabburi a cikin adadin. Eh, misali ka ɗauki wani abu mai sauƙi ya siri, ɗauke alam na sharar na 41, ka ce za ka yi ta duk bayan sallah in kana da dama. Ka shekara 5 kana yi baka tunanin komai, baka san cewar sai ta zama maka kumfa ya kunu ba, sai ka samu ruhinta ya zama duk buƙatar wanda ta tashi. Wallahi alam na shara ya kun san ai ana neman arziki ne da duniya da menene a ciki ko? To baka san in sirrin alam na shara in ta kama ka ta shiga ruhinka, kana duk wanda ya zo wurinka da buƙata, kana ɗauko wani ayi, kana ɗan yi mai alam na shara 111 ko 11 kai addu'a, sai ka ga buƙatar shi ta biya. Wai ita ba mu da mustajaba? Eh, to kai me kai wa Allah ma da wai kawai kai tsaye wai kana zo kana karanta abu sai Allah ya saurare ka. To dole ne? Ai ba dole ba ne sai an saurare ka a wannan lokacin. Ka manta annabawa? Eh, Annabi Yunusa kwana nawa yayi a cikin wannan? Eh, Annabi Ibrahim alayhi salam kwana nawa yana, wa shekara nawa yana roƙon haihuwa? Ga annabawa nan, ga salihan bayi nan, eh, da suke roƙon abu. Wani ma fa ba kansa zai roƙa abun ba, sai ya shiga halwa shekara, wani sai ya shekara 3, 4, 5 yana halwa, yana roƙa garin su wani abu. Wani ruwa ne ba su da shi, waliyai fa ga su nan, wani garin ruwa ne babu. Saboda masu inkari ba za mu kawo kissar Maulana Shehu Gibrimu ba, Zulmu Arif radiyallahu ta'ala anhu. Eh, ba a san dalilin irin su ne aka samu irin su man fetur ba da talauci yayi yawa. Amma kai kawai buƙatar ka kawai kana yin kwa abu kwana 1 3, shikenan kawai buƙatar ka ta biya. Akwai wani malami na Allah ya ƙara masa yarda, yana nan da ran shi, sharifi ne, eh, ba sai na kama suna ba, yake ce mun Bashir, ka je kai ta roƙon Allah ka shekara 10, kar ka sa ran Allah zai maka komai a wannan shekara 10, kawai kai ta yi da niyyar ibada. Ban zama komai ba, ba komai ba ne, amma ni nake ganin aikin maganar waliyai. Na kwanta ban kwanta ba, na yi addu'ar ban yi ba, wallahi tallahi sai a hankali. Alhamdulillah. Eh, da ƙananan shekarunmu amma liɗifi ya sauka, mun gode wa Allah. Haba dan Allah, dan Allah yan uwa daina kasala. Wai mutum ba zai yi addu'a ba, wai kawai sai buƙata ta taso mai, sai an kusa mai haihuwa, sai an kai fa kana gani fa wata 9, to baka san kowane irin almajiri wai sai Sai haihuwa ta zo mai kwana saura kwana kaza, ko kuma an yi haihuwa, wai ya rinƙa cewa wai ya zai ya sai a da Allah a taimaka mai da jalabin da zai buga ya samu kuɗin rago ko menene. Kai wani irin mahaukaci ne? Baka san hikimar Allah bace da ya baka wata tara? Allah ba shi da ikon yau a samu cikin yau a haihu, ko yau a samu cikin gobe a haihu. Ya Allah ya kasantar da Annabi Isa alaihi salam. To an baka lokaci, ba ma zancen wai cewar haihuwa an maka baka da kuɗi, babu wannan. Wallahi in ka sa ɗan baccewa zaka yi ƙoƙari, to sai Allah sai ya taimake ka, wallahi azimu. Amma kawai almajirai duka an lalace, kowa abin da yake nema, kowa abin da yake nema kawai arziki. Ya za a yi arziki dare ɗaya? Shine dalilin da yasa sai ka faɗa hannun 'yan damfara, ka faɗa hannun 'yan tasrifi, ka je ka ranto kuɗin mutane ka zuba a cikin turare, turare na ƙarya, turaren da bai wuce 7,000 ba, 6,000, sun siyan maka 100,000, 90,000, kana ta wahala. Haba da Allah, 'yan uwa, dan Allah mu dawo mu gane Allah cewa da girma yake. Mu gane cewa Allah da girma yake. Allah ya fi ƙarfin komai. Wallahi al'azimu summa tallahi, in dai almajiri ya bi ƙa'ida, almajiri ba shine zai roƙi abinci ba, ko kuma zai yi ƙamfa ta abinci ko sutura ko kuɗin kashewa, wallahi sai dai ya ba da. Wallahi al'azimu sai dai ya ba da. Yawwa, in baka bi ƙa'ida ba. A wannan fa ba ina ja da ƙaddarar ka ba wai cewa Allah ya zai jarabe ka da talauci. Akwai abin da Allah ya jarabe ka da shi, kuma akwai abin da Allah ya baka dama ka canza. Kamar me? Za ka yi aure, ko ba haka ba? Kamar za ka yi aure, sai ka zo a lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam akan wasu abubuwa da suka shige masa duhu, duk da shi masanin gaibu ne, wani abu ne kawai ake nuna mana mu mahajubai dan mu ɗan fahimta. Me aka ce? Kar ka zamo mai kaushin hali, mai zafin zuciya ga almajiranka. Ka rinƙa shawartar sa akan al'amura, ka rinƙa cewa me kaza da kaza. Annabin ne, astaghfirullah, annabi ne zai nemi shawara? Ka duba magana sosai, ana kai da kake tare da sai shugaba alaihi salatu wassalam, kai ake nuna akan al'amura ka rinƙa shawara. Ai Allah, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da abokin shawara in banda subhanahu wata'ala, ko ba haka ba? To sai kuma daga ƙarshe mai Allah ce, wai za a zabunta fatawakkal ala Allah. Ga da ƙarshe, to dogaro ga Allah, ka dogara ga Allah, sannan kuma kai shawara. Duk abin da za ka yi ka bincika. Ba an ce komai tafiya za ka yi ka bincika, a'a a'a, musamman abubuwa muhimmai na rayuwa. Aure ne, wata tafiya ce mai muhimmanci zuwa nesa neman arziki, sana'a ce. Ka bincika ka gano waɗanda suka cancanta, suka daidai da kai. Muna ta faɗa, muna ta faɗa. Na rantse da ƙadarin shugaba alaihi salatu wassalamu, in dai kai kana taƙamar kana da addu'a, duk taƙamarka da addu'a, ka je kai aure mara kyau sai ka sha wahala. Wallahi la'azimu summa tallahi. Saboda haka a je a kiyaye. Kuma kowaye ya kai duk iya neman kuɗinka, in ka je ka kama sana'ar da ba ita ce ta arzikinka ba, wallahi sai ka sha wahala. Saboda haka mu dai muna ta faɗa 'yan uwa, mun ce ba za mu tsawaita ba kuma mun tsawaita ɗin, to abin ne ya kawo haka. Saboda haka 'yan uwa, dan Allah a je a nemi shawarwari akan al'amura. Almajirai su ya dace a gani da arziki, da manyan motoci, manyan riguna, manyan gidaje. Yawwa, su almajirai ne ya dace a gansu. A daina zama a wulaƙance, ka saka kaya masu kyau, ka ci mai kyau. In za ka ci kaza, duk cin abincinka ba a haramta maka ba, ba wani sufantaka. Maulan Musaibul Waƙati ya fito da mu daga lungu, daga duhu, ya ce kowa ya ci abinci. Shine ma'anar faira. Mutane suna tunanin wai ai faira wani abu ne kaza da kaza, ai kaza ai kaza. A'a. Kawai wani irin kwaranye ne na alkhairi da yake zuwa ya game halitta gaba ɗaya. To maulan mu sai ya zo da shi. Wasu abubuwa da Al'ummar shugaba alaihi salatu wassalamu suka manta, suka sauka da kai, sai Shehu ya dawo da su shine. Saboda haka aure a bincika, sana'a a bincika, yawwa, al'amura na yau da kullum ka bincika. Sannan almajirai ba laifi ka nemi lukudi, ka nemi lukudi, eh, farin lukudi ka yi, sha ne, wanka ne, dafawa a ci ne, duka duka ka yi saboda ka nemi arziki, amma ta hanya mai kyau. Kar ka biye wa 'yan tasrifin ƙarya, 'yan sariƙul jinnu, ka je kai ta wahalar da kanka, ka ɓata shekara 20 a cikin wannan matsalar, sai daga baya ka dawo baka samu komai ba, kuma ka tuno ka dawo hayyacinka. Saboda haka a riƙe addu'a, sannan kuma a yi sana'a. In an yi sana'a a yi addu'a. Dama malamanmu wasu sun ce in ka yi iza waƙa sai ka yi iza ƙafa ko, to ka shiga ka yi addu'a, sannan kuma ka fita ne kasuwa. Eh, in ka yi almajiri ne baka da dama, baka iya wani kasuwanci ba, ka yi noma ko ka yi kiwo in sun dace da kai. Dan akwai wallahi wanda in yi kiwo mutuwa za su yi ta yi, akwai wanda in yi noma wallahi asara zai. Saboda haka a san abin da ya wannan. Eh, a san kowa ya san inda ya dosa. Allah ya ba mu nasara akan dukkan abin da muka sa gaba. A ga masu son istikara ne ko lukudi ɗin ne, da sauran abubuwa da suka shafi personal issue, to sa iya mana magana. Eh, da Allah in kuma tambaya ce za ta zama akan group muka fi santa, ba a private ba. In kai mana tambaya akan sirrin da muka ba da, za mu yi maka shiru in dai a private ne. Amma a group za mu yi tagging, kai tagging, kai tambaya, za a baka ansa kai tsaye insha Allah. Eh, Muhammad Bashir Yawa Abdullahi Kano, inkiya Abban Fatiya, 090 25 42 36 66.